Ta taɓa gefe da dama, musamman abin da ya shafi a harkar jagoranci, shugabanci, shugabanni da mabiya, musamman kuma a jan kunne da jawo hankali ga su shugabannin akan ainihin wato mummunar ɗabi'a ta zalunci, su kuma mabiya munanan ɗabi'u na ƙin yin biyayya. Kafin mu ci gaba, muna ba da shawara kullum ga 'yan uwa mu ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasarmu Najeriya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Idan aka ce a yi wa ƙasa addu'a, sai wani ya ce an baka kuɗi. To idan kai kana so ƙasarka ta rushe, mu ba ma so ƙasarmu ta rushe. Muna so ƙasarmu ta zauna lafiya. Duk wanda ya kalli Najeriya ya san muna cikin fitina, musamman arewa. Daga nan inda muke ba mai so ya bar cikin gari da kilomita 30, saboda yana tsoron rayuwarsa da abin da zai iya biyowa. Duka mun sani. To sai aka ce a yi wa ƙasa addu'a. Menene laifi dan an ce a wa ƙasa addu'a? Ko shugabanni aka ce a yi musu addu'a, me laifi a ciki? Menene laifi? Mutum ne baya kan hanyar daidai, aka ce a roƙi Allah ya gyara shi. Ko ya gagari Allah ne? Babu wanda ya gagari Allah ya gyara shi. Sai aka ce Allah ya gyara shi. Sai ka ce ba haka ba. Idan ka hau jirgin sama sai ka roƙi Allah ya sa jirgin ya kife. Wannan pilot Allah ka sa ya haɗari, kaga zai yi shi kaɗai koko da kai ciki, har da kai za a yi. Muna gane wannan? Mu riƙa gyara harasanmu kuma mu gyara zuciyarmu. Mu ma mabiyar zuciyarmu wani kyau ne da ita ba. Wai cewa a yi wa ƙasa addu'a ya zama laifi. To mu muna wa ƙasarmu addu'a, Allah ka zauna da Najeriya lafiya, Allah ka sa ƙasar nan ta zauna lafiya. Yadda muka ga wasu ƙasashe sun samu ci gaba a duniyance, mu ma Allah ka kawo mana irin wannan ci gaba. Yadda shugabanninsu suke tausaya masu, Allah ka ba shugabanninmu zuciya da za su tausaya mana. Wannan shine fatanmu. Ka je wata ƙasa ta baka sha'awa, komai an samu ci gaba, amma mu ƙasarmu tana ci baya. Roƙon da muke wa Ubangiji, Allah ka ba shugabanninmu idanu, tunda suna zuwa ƙasashen nan, Allah ka ba su ikon gani ci gaban da aka samu, Allah ka ba su ikon koyi da wannan alherin su zo su dasa shi a nan wurin. Allah ka ba mu iko. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Allah ka tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya gyara shi ba ka taɓa samun wanda zai ɓatar da shi. Wanda Allah ya ɓatar da shi ba ka taɓa samun wanda ke iya kimtsa shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato ainihin bawansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar manzon Allah da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta zo mana face muna kan musulunci. Mu sani ya ku bayin Allah, shi azzalumi ya shiga wani irin kwale-kwale ko jirgin ruwa na rafkana. Shi azzalumi kullum a rafkane yake. Idan aka ce azzalumi ba ana nufin shugabanni kaɗai ba, a'a, shugabannin su ne gaba, amma har da mu mabiya a wajen zalunci. Idan aka kasa zaluncin mu a faifai ba mai siya. Eh, ka kalle mu ka gani, mu da kake gani na kasan zaluncin mu ya wuce da kake tsammani. Duk abin da aka ce na gwamnati ne, ƙoƙari muke mu lalata shi, gani muke na banza ne. A garin nan ne fa gwamnati ta sanya inda ruwa zai bi, karfen da yake rufe rami na titi, duk ba ga yana an sace ba. Don Allah wa ya sace? Wanda ya sace ba azalimi ba ne? Mota nawa ce ta buga gurin ta fashe aka samu hadari, zai girgu? Kai ya kai wannan babban rami na tsakiyar titin birnin Abuja, wasu na zuwa su sace wannan karfen da aka rufe wannan ramin ga zurfi. Duk motar da ta bugi wannan gurin sai ta juya. Ba nan kwanan baya ministan Abuja ya je aka kama mutane ba har aka rufe gurin da suke wannan? Wannan ba zalunci ba ne? Duk abin da aka ce da kai na gwamnati ne sai mun lalata shi. Idan ka kira ɗan uwanka ka ba shi aikin tayil, idan zai yi tayil ɗin a naira 500,000 ko miliyan 1, sai ya ninka ma kuɗin tayil ɗin.
Sai ya ninka ma kuɗin aiki, sannan ƙila ya ƙi ma aiki mai kyau. Idan ka kira mai yin aluminium window, wannan gashi na aluminium, zai karɓi kuɗinka akan zai maka mai kyau, high quality kaza ne, na tsakiya kaza ne. In ka bashi kuɗin high quality, sai baka low quality. Don Allah, ba haka muke ba? Bakanike, abin da ka zo da shi a mota bai lalace ba, ya ce maka ya lalace, zai siyo wani, ka bashi kuɗi ya ɗau naka na da ya maida maka, dama bai lalace ba, ya karɓi kuɗinka kuma ya je gida ya ci da shi. Kuma ake zagin shugabanni. Ƙila wannan yana cikin dalilin da yasa Allah ya jarabce mu da miyagun shugabanni. Wannan bai rasa nasaba da wannan. Ina tsaye a ƙasar Saudiya in kalli yadda abubuwa yake, in ce to, ko Allah ya sa muna da rabon mu ga Najeriya ta gyaru, domin Saudiya ba tafi Najeriya arziki ba, amma Allah ya ba su shugabanni. Jiya muke lissafi, masallacin Makka da Madina kawai a cikin shekara ana kashe masa sama da tiriliyan 66. Masallacin Makka da Madina kadai, banda masallacin gari. Yana daga cikin abin da ke kawo wa ƙasa zaman lafiya, gwamnati ta kula da addini. Gwamnati in ta kula da addini, ƙasa za ta zauna lafiya. Wai a nan ne fa wani ya fito gidan kafafen sadarwa yana zargin gwamnan jihar Kebbi, wai ya ware kuɗi a gyara masallatai guda 100, ya ware kuɗi a maida masallatai guda 100 na zamani, ya ware kuɗi a masallatai sama da 500 a sa musu sola, a sa musu kafet, a maida su na zamani. Wai wannan ne ya zama abin zargi. Idan ba a gyara ɗakin Allah ba, ɗakin wa za a gyara? Akwai ɗakin da yake ɗakin Allah daraja a bayan ƙasa? Akwai shi? Ba arzikin addini muke ci ba? Ashe kaga abin da gwamnan Kebbi yayi, Alhaji Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, abin a yaba masa ne, abin a yi masa addu'a ne, domin kula da addini yana haifar da zaman lafiya. Yau da gwamnati za ta ɗauke nauyin islamiyoyi da tsangayu da ake karantar da Ƙur'ani, duk wata tsangaya da kaga ana karantar da Ƙur'ani, tsangayu da ka sani na iyayenmu masu karantar da karatun allo, idan za a tashi karatu a tsangayar, za a yi addu'a, Allah ya zaunar da ƙasa lafiya, Allah ya zaunar da jiha lafiya. Wannan addu'a baka da kuɗin sayanta, kuma dalilin wannan addu'a ne Allah ya sa muke zaune lafiya. Menene laifi idan an ɗauki nauyin tsangayun? Ina inda aka yi laifi? Ba laifi ba ne. Aka ɗauki nauyin 'yan iskan gari ma muna kallo ga su nan, nawa ake saiwa yara ƙwaya suna mutane ta'addanci. Duk yaran nan da suke faɗan daba, 'yan siyasa ne suka koya musu wannan faɗan daba, suke ba su ƙwaya, suke ba su makami. Idan faɗan daba na siyasa ya wuce, sai su fara yasu yasu kafin siyasa ta dawo a zo a nemo su. To shi azzalumi haka yake. Akwai cikin shugabanni waɗanda suke azzalumai ne, ba abin da suka sa a gaba sai zalunci. Akwai daga cikin mabiya wanda suke azzalumai ne. Akwai wanda tsakanin shi da matarsa abin kare baya ci, azzalumi ne, matarsa ba ta jin daɗinsa. Akwai matar da mijinta baya jin daɗinta, azzaluma ce. Wannan zalunci suna ne na gama gari wanda da yawan mu mun siffanta da wannan suna. Sai dai roƙon da muke wa Allah, shugabanni Allah ka ba su ikon gane wannan zalunci da suke yi ba zai ɓullar da su ba, Allah ka ba su ikon denawa. Mu kuma mabiya, Allah ka ba mu ikon daina zaluncin da muke tsakanin yaka juna. Don haka shi azzalumi a rafkane yake, yana jefa kansa cikin halaka ne. Wa ya tadi alal huquq, yana yin ta'addanci akan haƙoƙi. Mutum ɗaya ya ɗebe kuɗin 'yan fansho shi kaɗai ita yawo. Abinda zai baka mamaki, wai mutum ya saci kuɗin al'umma kuma ya tafi aikin haji. Abin ya baka mamaki, wajen Allah fa ka je bayan ya hana ka zalunci. Allah ya hana ka zalunci, ka zalunci mutane, ka ɗauki kuɗin su ka je haji. To me zaka ce wa Allah? Ya Allah, na zo gaida kai. Ikon Allah, kai ka san ba da Allah kake ba, ko ka ce labbaika, to ba da Allah kake ba, domin Allah bai ce ka ɗau haƙƙin wasu mutane ka tafi da shi aikin haji ba, ko ka je da shi aikin umara ba. To kaji, shi azzalumi ya rafkana ran da zai tsaya gaban Allah subhanahu wata'ala, domin ƙarshen zalunci dai nadama ne, ƙarshen zalunci dai mutum ya koma yana kuka. Shi yasa a cikin Suratul Furqan Allah ta'ala ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, wata rana tana nan zuwa, ita ce ranar da azzalumi zai ciji yatsa. Duk wanda kaga ya ciji yatsa, ai ta ɓaci. Allah ya ce ranar da azzalumi zai ciji yatsansa, ya ƙulu ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila, yana cewa ina ma da na bi hanya irin ta manzon Allah, ina ma da ban bi son zuciya ba, ya laitani lam attakhiz fulanan khalila. Kai cona Da na sani da ban yi aboki da wane ba, da ban yi jam'iyya da wane ba, da ban yi tarayya da wane ba, da ban zama ina tare da wane ba. Me yasa? Laqad adallani an zikri, ya raba ni da gaskiya, ya raba ni da abin da yake daidai bayan gaskiyar ta zo mani ƙwaro-ƙwaro. Don haka daga cikin abin da za su faɗa, Allah ya ce wa asarru nadamata, ran da za su bayyana nadama a lokacin da suka ga azaba ƙiri-ƙiri. Lahiran nan da ake faɗa yi ko jihar Gombe ne, muna can dai muna gani mafi yawa tsofaffi ne sun ba 60 baya, sun shiga da'irar mutuwa yau ko gobe. Wai ba maganar mutuwa suke ba, ba maganar lahira suke ba, ba maganar haƙƙin bayan Allah suke yi ba, ba maganar amana al'umma da suke ci, magana suke ya za a yi a tura wani kada ya zama mataimakin shugaban ƙasa. A'a, wane ya kamata a hankaɗe. To bari mu gani dawa dawa mala'ika zai hankaɗe kafin 2027. Musa ido a ciki, ba lallai ba ne wannan taron duka su kai 2027, ba tabbas, ba lallai. Wannan ne ya kamata ya zauna a zukatan shugabanni, amma ina sun rafkana. Shi yasa aka ce azzalumin mutum shi rafkana ce a zuciyarsa, ba abin da ke zuciyarsa sai rafkana. Muna tausaya muku shugabanni, kuma ba za mu taɓa tsine muku ba, sai dai mu muku addu'a Allah ya ba ku idanun gani, Allah ya ba ku kunnen ji, Allah ya sa ku gyara, don kuna cikin haɗari amma ba ku sani ba. Kuna cikin haɗari, kun bar al'umma ku da yunwa, kun ƙyala al'umma ku da talauci. Idan na ga yanda ɗan ƙasa yake ci yana ƙoshi yana zuba abinci a bola a Saudiya, wannan na bolan ma mu abinci ne a nan. Wallahi ɗan ƙasa bai san ya sha wani kullun ruwa a leda ba, an wuce wurin, sai dai ya sha ruwan roba. Ba su da abin da muke da shi, amma Allah ya ba su shugabanni adilai sun kula da addini. Kafin ka zagi shugabannin Saudiya, ka fara taɓo naka na Najeriya, sai ka auna ka gani wane ya fi. Sun kula da addini, sun kula da al'umma, shi yasa za ka ga suna yawan yi wa shugabanninsu addu'a. To kuma ɗin za mu ci gaba da muku addu'a, Allah shirye ku. Don haka shugabanni a kiyaye, lahira gidan hisabi ne ba gidan gyara ba. To kaji Allah da kansa yake cewa ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina yin zalunci. Wani ya ci haƙƙin wani kuma in ƙyale, Allah ya ce na haramta wa kaina zalunci, na sanya ainihin zalunci tsakaninku ya zama haramun. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2577, yana can cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 4300 da ainihin 45. Don haka mun sani zalunci mugun abu ne, ba shugabanni kadai, a'a, har da mu jama'ar gari ba mu da kirki. Zaluncin dai muna yi ba dare ba rana, sai dai mu roƙi Allah ya ba mu iko mu gyara. Wani magabaci yana cewa zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali illatin la yuzlim. Shi zalunci hali ne na zuciya, zalunci hali ne na rai, shi da min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin, duk wanda ka samu yana da kamewa baya zalunci, fali illatin, wani dalili yasa baya zalunci, fali illatin la yuzlimu, ko dai bai samu dama ba. Yanzu an samu wasu matasa a nan Najeriya ba su da aiki sai zagin malaman addini. Idan na ga matashi na zagin malami, wai malami ne ya ce mushi ya zaɓuwa ne, da ya zaɓuwa nan kuma sai ta zama ba daɗi. Don haka yanzu ya koma zagin malami, cin mutuncin malami, ai da malami ake, wane malamin ake gwamnati da shi? Ka gaya min malami ɗaya na addini da ake gwamnati da shi, gwamnati na gaske, inda ake samun kuɗi, wane malamin aka ba ministan mai? Ka gaya min malamin da aka ba ministan mai, ina yake? Wane malamin aka ba ministan wuta? Duk inda ake samun kuɗi, ina aka kai malami? Wai mutane ba sa jin zafin abin da ake ba Rara. Ko jiya ne ko shekaran jiya fa sai da Rara ya je na koɗa shugaban ƙasa, yana nuna mai ƙasar nan daidai take, amma bai jin zafin Rara sai malaman addini. Ka duba yadda yake, yadda Rara ya fi malamai mutunci a wajen shugaban ƙasa. Rara ba ƙauye ne, amma ya fi malaman addini, ko profeso ne kai, ya fi ka mutunci, ya fi ka hanyar ganin shugaban ƙasa. Amma mutane sun ƙallafa zuciya, wai mutuncin malamai suke so sai sun zubar. Wani ma ma'auninsa shine rigan malami.
Idan malami ya sa riga, to ka gansu yadda ake ba su kuɗi. Ba haka mutane suke faɗi ba? Ka gaya min malamin da aka ba, kuma nawa aka bashi, kuma wa ya bashi. Akwai wanda na ga ya kafa bidiyo na, wallahi abin ya ban mamaki. Mutane wai yaushe ne za su daina zalunci, su sani Allah zai tambaye su. Wai kun ga wannan mutum, Bola Tinubu ya kai shi hajji. Wallahi haka ya faɗa. Kuma wai wanda yake wannan magana wai lawaya ne. Kaga ba ƙauyen lawaya kenan, ba gidaje. Kuma wai wanda yake da alaka da addini. Kuma ma misali idan an ɗauke ni an kai ni hajji don in koyar da mahajjata, mai laifi? An ɗauki likita an kai shi, idan Alhaji bai da lafiya zai kula da shi. Ana ɗiban malamai don su koyar da aikin haji. Wallahi daga cikin shawarwarin da nake so in ba NAHCON, dan na bari ba sai na riƙa faɗi nan mimbari ba. Ina so in ba su shawara, malaman da ake kaiwa sun yi kaɗan. Saboda al'ummar ba a iya abu, ana buƙatar a yi akan ilimi. Malaman sun yi kaɗan ƙwarai, a riƙa kai malamai su koyar da mutane aikin haji, sannan su zama jagorori yadda mutane za su riƙa ganin yadda ake yi. Nawa ne aka ba wanda ya ban ko sisi? Haka na je, haka na dawo. Amma wannan ya kafa bidiyon, wannan in ba ya fe masa nai ba, ya za a ƙare a filin alƙiyama? Ai matsala ce. Wai Bola Tinubu. Haka ne ya rubuta. Wai wannan ma shi yasa na canja. A na ce ina jin bai sani ba ne. An lura me yasa muke faɗa mutane irin wannan? Mu riƙa riƙe harshen mu. Annabi ya ce kuffa alaika haza, ka riƙe harshenka. Wai ya fake ne da bidiyon da nake cewa Allah ka zauna da Najeriya lafiya, shugabanninmu Allah ka ba su ikon yin adalci, inda shugaban ƙasa yake daidai Allah ka sa ya ci gaba, inda yake kuskure Allah ka sa ya gyara. Don Allah in ba haka ba ya zanci. Duk wanda yake ganin wannan khutuba da muke yi ko karantarwa ba daidai ake yi ba, wallahi ya zo za mu ba shi wuri ya ɗora shi ya faɗa. Duk abin da muka kasa faɗa saboda ba mu da jarumta, mun kasa faɗa wa gwamnati, to muna kiran wanda ya ga gazawa mu don Allah ya zo shi ya faɗa abin da muka kasa faɗi. Don Allah muna gayyatarsa, wallahi azim in dai baka faɗi addini wallahi za mu baka wuri ka faɗi. Ko ba shine ba? Wai aikin malamin addini yanzu misali sai in na fito na ce Allah ya tsine wa shugaban ƙasa shi kaɗai ne na yi daidai? Wannan musulunci ne, haka musulunci ya koyar, kuma daidai ne, haka ya kamata. Idan Allah ya tsine mashi wallahi mun shiga uku. Yana vila yana shan AC duk da tsinuwar, muna nan muna jin jiki wallahi. Yana ci gaba da ɗanɗana mana, yana ci gaba da gallaza mana, kuma haka za a ci gaba. Ba daidai ba ne. Gwamnati, ni ban ma san ƙasar da ake gaya wa gwamnati gaskiya ba irin Najeriya. Waɗancan ƙasashen da kake gani duk da musuluncin, wala baka isa kai magana ba, baka isa ba. To amma mu ana ma yin abin da za a iya. Don haka mabiya a yi ƙoƙarin gyara harshe. Ka sani ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Duk wata kalmar da ka furta akan wani, kai masa sharri ko kai masa ƙazafi, a nan ƙasar ne kaɗai mutum zai zauna wurin mai shayi yana malami ƙazafi. Kun dai sannan ba irin zagin da ba yi wa Fantami ba. Fantami ya yi kaza, yanzu ina Fantami? Ya tafiyarsa. Waye ministan ma sadarwa ne yanzu? Ka san sunan shi? Sunan shi ma ba a sani ba, a ina yake ba ba a sani ba. Kuma an ƙara maka kuɗin data an ninninka, an ƙara ma kuɗin kira an ninninka, kuma abin ba inganci, kuma baka zagi. To ina zagin naka? Ko dan wancan yana da alaƙa da addini. Wani abun hassada ce, ka rasa gane kansa. Wallahi jama'a mu gyara. Shugabannin Najeriya ba su da wani abin da zaka gani a gurinsu da zai tada maka da hankali ba ce ka tausaya musu. Duk mutumin da ya ɗauka wa kansa masifa irin wanda shugabannin Najeriya suke lafta wa ainihin hisabinsu a lahira, tausayinsu ya kamata ka ji. Don masifa ce a wuyansu, kuma wallahi Allah ba zai bar su ba. In dai ka yarda Allah gaskiya ne, ya ce ya haramta wa kansa zalunci, kuma ya sanya zalunci tsakanin mu haramun, wallahi duk wanda ya ci kuɗin Najeriya ko kwandala ɗaya ne, ranar alkiyama sai ka tausaya mai. Za ka gan shi tsirara tsirara, ba ka gan shi tsaye gaban Allah. Wannan ya zo ya biya shi, wannan ya zo, in ma yana da sallar da zai biya mai kyau. Yanzu akwai shugaban da ko sallar kirki bai da ita, bare ya biya mutane. Bai ma da sallar da za a biya mutane kuɗin, kuma a ranar ba kuɗin, ba mulkin, bai ma da abin da zai biya, sai dai a ɗebo zunubin mutanen a yi ne a lafta masa. Wannan shine halin shugabannin Najeriya.
Mafiya yawa, ba mu ce duka ba, amma mafiya yawa. Muna roƙa musu Allah ya shiryatar da su, ya gyara zuciyarsu, amma abin ba a tafiya daidai. Mu sani Allah ya shar'anta shari'a cikakka mai tsari yadda za a yi mu'amala ni da kai, mu yi mu'amalar dukiya, mu yi mu'amalar zamantakewa, ba kai mun ƙazafi ba, ban ma ƙazafi ba, ba kai mun ƙage ba, ban ma ƙage ba, ba ka ci mutunci na ba, ban ci mutuncinka ba. Tsare-tsaren siyasa da jagoranci duk musulunci ya tsara. Ka duba rasuwa annabi ya fa tun ranar Litinin sai Laraba aka yi mai jana'iza. Ana nan ana tirka-tirkan wa zai gaji kujerar annabi. Saboda shugabanci ba wasa ba ne. Wajen tafiyarwa da zartarwa duk musulunci ya yi. Don haka ma Allah ya ce ya ku masu imani ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ku yi wa Allah da'a, da'ar Allah ita ce farko sai da'ar manzon Allah. Sai ya ce wa ulil amri minkum. Ku yi biyayya ga jagorori, shugabanni ku yi musu biyayya. Su wane ne shugabannin al'umma? Sai malamai suka ce sinfani minan nasi. Nau'in mutane guda biyu su ne jagorori da Allah ya ce a yi musu biyayya. Su ne al'ulama'u wal umara, malamai da shugabanni. Wannan an riga an yi nasara an koya mana zagin shugabanni. Wannan mun riga ba wanda ba a zagin shi, duk rawanin mutum za a zagai. Shi yasa sarakuna suka yi shiru. Idan sarki ya faɗa wa gwamnati gaskiya, sarki da ya gaya wa gwamnati abin da take yi ba daidai ba ne, ko economy ba ya tafiya daidai, sai a ce maka an cire shi a sarauta. Ba haka ake yi ba? Idan sarki ya wayo ya gaya wa talakawa gaskiya, sai su fara zagin shi. Kai wallahi yanzu mun kai muna iya ɗaukar dutse mu jefi sarki, ba mai mutunci a wurinmu. Wasu fa suke live video a TikTok suna cewa in zaɓen 2027 ya zo, wani malami ya ce a zaɓuwa ne, za su bi malaman har gida su kashe su. Wai wannan wanda ya karatu kenan, za su bi malamai har gida su kashe su. Ku bi malaman ku gida ku kashe su. Za ku ga da wanda Allah zai jarabce ku. Ko ba haka ba? Ku je gida ku kashe malaman. Ku kashe su. Ba dai kun ce za ku bi malamai gida ba akan siyasar banza, siyasar wofi. In ana demokaradiyya har ranar tashin alkiyama azaba za a ci gaba da sha. Na faɗi wannan ya fi a girga a wurin nan. In dai demokaradiyya ake, har abada ba a daina shan azaba. Demokaradiyya bala'i ce. Democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. It makes the people the source of authority. Kaji inda bala'in ya zo. Daga radda ɗan adam ya ce zai tsara wa kansa doka na zamantakewa ko shi da matar shi ne, ya bar zama lafiya. To ita demokradiyya, it makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed by Allah, and that is the glorious Quran, which they cannot modify or replace whatever the condition may be. In za mu gyaru kawai mu gyaru. Ba a yi wa Allah tsaurin ido kuma a zauna lafiya. Muna faɗin wannan ne amana, bakin rai bakin fama. A ci gaba da demokaradiyya, a ci gaba da shan azaba. In dai kuna demokaradiyya a ƙasar ku, ku da zaman lafiya har abada. Sai dai a je a ce an kashe mutane a Benue, alhali ƙarya ake, siyasa ce, wasu 'yan iskan gari ake nema su kashe mutane, a ba su kuɗi, kuma a zo a yi maganganu a jarida, ai za mu taru gaban Allah ko? Ina nan zuwa. Wasu su sa kayan Fulani su kisan kai a ce Fulani herdsmen. Ba haka ake yi ba? Ɗan siyasa ƙanin shaiɗan. Ɗan siyasa ƙanin shaiɗan kenan. Kafi shaiɗan bala'i. To ba haka suke yi ba, ko ba a sani ba, ko kana ce ba mu san siyasa ba ne? Ka je ka karanta littafin da aka ce The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Ka karanta littafin da ce Democracy a Religion. Sadamul asari din ne, masifa ce, kun babu abin da za a iya yi. Shi yasa idan mutum ya shigo ofis a ce a gyara kuɗin kujerar shi, za a gyara mai furniture miliyan kaza, za a gyara mai kaza miliyan kaza. Yanzu kuɗin da ake ba 'yan majalisa, ka je ka duba nawa ake ware wa 'yan majalisa a Najeriya a shekara, a lokacin da ba mu da primary schools, ba mu da secondary schools, jami'o'i tun wanda Sardauna ya ba a ƙara ba, ba abin da yake yi, ba abin da yake yi. Wai amma duk wannan wai mutum bai gani ba, shi haushin malami yake ji, malami da aka ba sadakar riga.
Ko wannan sadaka aka ban ba iyakata kenan ba. Wai mutum a ɗauki riga a ba malami sadaka ya sa, sai ya ji kamar ya haɗiye malamin. Wato shi malami, wai mai ka ɗauki malami? Sai kowa ya fita a malinta a huta, kowa ya zauna duk a narke gaba ɗaya. Wanda ya zo yana yin wa'azi kafin na iso, nawa kuke ba shi kuɗin mota? Nawa ake biyan sa? Kai ka koya mai ilimi? Wallahi littafan da na gani a Saudiya na ilimi wanda zai amfane mu, wallahi suna da yawa, miliyoyin kuɗi ne, ba ni da kokoban da zan siya. So da ba kuɗin, babu, ba kuɗin saye, kuma in na siya ba gatsa zan yi ba. Karatu za ka yi, ka ɗauko ilimi ka koya wa mutane kyauta, ko biyan ka za su yi. Tafsirin da malamai suke muku da Ramadan, nawa kuke biyan su? Tafsirin da malamai ke muku da azumi, nawa kuke biya? Karatun magariba da malamai suke nawa kuke biya? Sallar gawa da suke, nawa kuke biya? Kawai sai ka ji 'yan iskan gari, taron 'yan iskan gari, wai suna cewa wai aje in malami ya ce a zaɓuwa ne a kashe malamin. Wato malami shine bai da 'yanci da zai faɗa abin da ku je ku kashe malaman. Ba matasa muke buƙata ba. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi da aka gayyace wani taro kwanan nan, yayi wata magana mai ma'ana. Yana tambayar shugabannin Najeriya cewa kuna son, kuna ƙaunan 'yan Najeriya ne ko kuna ƙaunan ku yi ruling over them, ku shugabance su, wane kuke so? Akwai son shugabantan mutane, akwai son mutanen, wane kuke a ciki? A kaga tambaya ce kuma mai ma'ana. Mafiya yawan shugabanninmu ba mu suke so ba, shugabancinmu suke su shugabance mu ne kawai gabansu. Amma wallahi lokaci bai yi ba da za a kama rigimar 2027. Amma yanzu ƙasar nan ba maganar da ake da 'yan coalition, 'yan haɗa kai a kwaci mulki, su ma ga su can. Su ma suna nasu, su kuma wanda suke kai ya za a yi su makalkale kamar kaska, su ma su dora. Ba shi ne matsalar ba? Amma duk baka ji haushinsu ba, ka duba irin duke da Rarara ya tara, saboda yana raba muku 10 kg na shinkafa. Da haka shi na ƙwarai ne, amirul muminina ne, malaman addini ne ba na ƙwarai ba ko? To ku je ku kashe malaman. Muna nan muna sauraron da su kashe malamai. Kuma wanda suke wannan maganan, malaman sun fi ubansa kirki. Ba faɗan wani mutumin kirki ba ne shi ba. Malaman sun fi ubansa kirki, amma yana so ya kashe malami saboda siyasar banza, siyasar demokaradiyya. Allah ka watsa demokaradiyya. Allah ka sa a daina demokaradiyya. Ƙasashen da suka daina demokaradiyya gara su da mu. Eh, idan Allah ya ga dama sai ya kawo wani mutum daga wani wuri ya zo ya tunkuɗa wa'annan ya ci gaba, kowa ma ya natsu. Sun zauna lafiya. Duk wanda suka daina demokaradiyya sun zauna lafiya. Ga sunan da yawa. Yawa, Allah ka ƙwace mu. Ba daɗi, amma duk da yadda muke, in zuciyarmu ba ta da kyau, ba mu taɓa samun shugabannin ƙwarai. Mu ma ba mutanen kirkin ne ba ai. Mutane ba abin da muka iya sai mummunan nufi, sai mugun nufi. Wani ka gan shi da riga kamar ka mutu, ba Allah ya bashi ba, ba ka tambaya Allah. Wani ka gan shi da mota kamar ka mutu. Ina faɗa mana wani abin ne dan mu ga yadda zuciyar mutanen mu suke. Wani ma abin da yake faɗa yana rubutawa, wai a tausaya min, ‘'ya'yana sun fi 30. Dole ne, dole ne, bi ma'ana in lalace in bi gwamnati. Kaga wannan jahili ne, wawa. Bai san ni ba ne, ina da sana'a. Bai san ni ba ne, amma wanda ya san ni zai gaya mashi. In dai mabiyanka ne da kake karantarwa, sai yunwa ta kashe ka. A ina ne nake wannan bayanin? Ina limancin masallaci, sai a yi sallar isha'i ban karya ba. Duk al'umma sun bar liman da yunwa, amma da an mutu sai a ce liman ka zo an yi mutuwa. Ina ruwana da mutuwar ku? Me ya daman da mutuwar ku? Mutane ba sa mutunta addini. Ko lokacin da aka aiko man yarinya, wai an ce wai ina liman, wai ka zo gidan ma an yi mutuwa. Na taka mata ba, wuce ki ban guri. Yanzu liman bai da mutuncin da za a aika mai mutum dattijo, ko mai gadi aka aiko bai fi ba. Ka aiko min karamar yarinya wai zo gidan mu, leburanka ne ni? Sallar gawarka in na ga dama in yi, ga dama ban yi. Ai ba kai ka koyar da ni ba. Nawa ka ban da nake karatu? Ko ka ɗauka aiki ne? Ina shago na, ni ma ina tsare shago na, ina neman kuɗi. Idan kuna jin ba ku da kunya ko kuna da tsaurin ido, To irin malaman zamanin ku daidai suke da ku. To kaji, ai ba daga wani zamani haka wai mutum ya zo ce ai Umar dan Khattabi, kai mabiyi irin mabiyan Umar dan Khattabi ne kai? Kai irin mabiyan Umar dan Khattabi ne? Yanzu da zan ce muku kada wanda ya karɓi kuɗi a siyasa, a tsaya a zaɓuwa ne, cewa za ku yi ban kuɗi. Kun je kun karɓi kuɗi kun zaɓi mutum, kuna shan azaba kuma kuna zagin malamai. Wanda ya san bai karɓi kuɗi ba ya rantse, kaɗan ne za su rantse. Bai ne wanda ya karɓi taliya, wanda ya karɓi riga, wanda ya karɓi yadi, wanda ya karɓi zane, wanda ya karɓi hijabi, ba haka aka rabar ba? Ko ba yi ba?
Ba mu ce haka ba mu karɓa tun da ake kuɗi.
To. Don haka Allah ta'ala ya ainihin shi yasa annabi ya ce addini wa nasiha. Addini nasiha, ko shugaba ne a yi mai nasiha, ba sai an ci fuskar shi ba. Amma su abin da mutane suke so a ci fuska, su yi dariya. Cin fuskan ba daidai ba ne, ba tsoro ya sa ba a faɗa ba. A'a, addini annabi ne ce addinu an nasiha. Qulna liman, ya ce lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa a'immatil muslimina wa ammatihim. Kai ko kai ne a matsayinka na talaka fituk, wani ya zo ya ci maka mutunci a fili baina jama'a da sunan wa'azi, ba za ka karɓi wa'azin ba. Amma idan ya bi ka inda zai gaya maka, ƙila ka karɓa, ƙila ka gyara. Jama'a muna gane wannan? Kuma idan shugaba ya buɗe ƙofa, ko gwamna ne, ko shugaban ƙasa, ko minista, cewa in an ga ba daidansa ba a gaya masa zai gyara, to baya halatta a zo nan a faɗa. Ba amfani, sai a bi ta ƙasa ce mishi to ranka shi daɗe, akwai abu kaza da abu kaza, a gyara shi. In ya gyara shikenan. Malamai ba 'yan boxing ba ne, ba 'yan dambe ba ne, 'yan wa'azi ne da faɗa. Ka je ka duba Ƙur'ani, annabi nawa aka kashe akan wa'azi, malami nawa aka kashe akan wa'azi. Ka karanta Ƙur'ani. A nan Najeriya malami nawa aka kashe? Tunda aka kashe malamai akan wa'azi, mutum nawa yake zuwa gidansu ya ga 'ya'yansu na cin abinci ko ba su ci? Akwai abin da ya dame mu? Sai dan ayi magana mu ce kai ci Allah ji kanshi. A'a, bayan ya ji kanshi kuma ya bayansa. Yawwa, Allah ka gyara zuciyarmu. Baya halatta ga wani mutum yayi riko da kurakuran shugabanni kadai bai kallon alherin su. A'a, ya zama da shi tsani tsani da zai hawa soke su kullum. A'a, wata rana a faɗa wa shugabanni kurakuransu, wata rana a faɗa wa mabiya kurakuransu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Don mafi yawa wannan maganganun shine makami na waɗanda suke zuwa mana da at-takhdidatul kharijiyya, tsare-tsaren maƙiyanmu daga ƙasar waje. Duk wannan abin da ka gani na bandit da Boko Haram an cinno mana shine, amma bai faru ba sai da aka yi amfani da wawayenmu. Sai a duba ga waye wawa wanda in aka bashi abin zai ɗauke shi a waye gari. Yanzu dubai da ƙasar mu take, akwai mai jin daɗin halin da muke ciki? Ka duba yadda jihar Borno take har yau sama da shekara 10, waɗanda aka ɗauka aka kai su refugees camp, menene gudun hijira, mai sunan shi, tentin gudun hijira, yarinya nawa aka yi wa ciki? Waɗanda ake ba da amanar su ba su abinci, wani zai hana ta abinci sai ta ba da kanta a ba ta abincin. Nawa aka yi wa ciki? Ku je ku bincika nawa aka yi. Wannan ba mugu ba ne shi ma? A ba su abinci ya gagara bayan an tarwatsa garinsu, an kashe ƴan uwansu. Yau kuna zaune lafiya an tarwatsa ƙauyenku. Ba haka muke ciki ba? To daga waje ana cinno mana wannan. Duk abin da ka gani na fitinar gida ba ta rasa nasaba da me, da hannun waje. Duk wanda yake nufin ƙasarmu da sharri, Allah ka maida masa. Duk wanda yake nufin ƙasarmu da mugun nufi da tarwatsewa, Allah ka maida tarwatsewa kansa. Kuma ku ci gaba da addu'a, kada ku gaji. To kaji, shugabanni ku yi musu addu'a shiriya. Shugabanni ku ce Allah ka gyara shugabanninmu, kar ku kuskura ku ce Allah ya tsine musu. Kada ka kuskura ka ce Allah ya tsine wa shugaba. In ɗanka ne ma ya fanɗare maka, kar ka ce Allah ya tsine masa. Ka ce Allah ka gyara shi, in ya so ya gyara shi, in bai so ba bawansa ne. Mu wannan shine fahimtar mu, kuma akan haka muke. To kaji, kuma bani buƙata a bani kuɗi don yi wa Najeriya addu'a, ban buƙata haka ne. Ba sai ka ban kuɗi zan wa Najeriya addu'a ba.
Ba sai ka ban kuɗi zan wayar da kan 'yan ƙasa akan mahimmancin zaman lafiya ba, ban buƙatar ka biya ni. Allah shi zai biya ni. To kaji. Don haka ya ku uwa, yawan faɗan kurakuran shugabanni ko mutum ya ɗauki malaman addini, malami ba annabi ba ne, ka ce sai ka yaɗa kurakuransu, to wannan yana haifar da attamfiru anhum. Tun ana sauraron shugabannin ko malaman a daina sauraron su, a koma ƙin su, har ma a samu wanda za su yi musu tamarrudi, kamar yadda muka fara jin an ce a je a kashe su, muna nan muna ji. Babu shakka yin haka zai haifar da tafkik lil mujtama, gari zai watse. To kaji, ya haifar da hayaniya da barna, kamar yadda muka gani. Bari in baka misali, duk lokacin da 'yan Shi'a suka fito hayaniyan nan tasu, ba sa komawa sai an kashe wani, sai an ji ma wani rauni, ko a kashe ɗan sanda, ko a kashe soja, ko a kashe mutanensu, a ƙona mota, a ƙona gini, a fasa gilashi, ba haka ba ne? Duk lokacin da Shi'a suka fito fitinan nan tasu, wallahi ba a kwashewa lafiya. To ita zanga-zanga da hayaniya bai haifar da alkhairi. Muna faɗa mana wannan ne lokacin da ake cewa za a yi waccan zanga-zanga ta baya, malamai suna cewa kada a yi, kada a yi, wai an ɗau malamai haya, an ba su kuɗi su hana zanga-zanga. Akwai wanda ya tashi a masallaci, limami yana huɗu ba yana haka kamar zai kai masa bugu. Shi wannan da yake haka, da aka yi zanga-zangan an ƙona inda yake kasuwanci, an ƙona gidansa, ya koma baya da komi sakamakon abin da ya shuka ya girba. Sai da ya koma bai da komi, sai dawo yana cewa da ya sani. A'a, gara kai, gara kai, ai Allah zai jarabce ka tunda baka da mutunci. Malamai da suka hango, Bahaushe ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ba zai hango shi ba. Ba wai tsoro ke ji ba, yau in jihadin za a yi malaman ne ma a gaba. To amma ka ce a tada hayaniya, yaran da ka fito da su kan titi ka ce a yi wa gwamnati bore, kana da control kar su kona kaza, kar su fasa kaza, kana da control? Ka isa? Ko yaran unguwa ka baka iya control. Mun dawo ƙasar Ghana, mun je da awa kwanan mu 17, radda muka dawo nan duk wuta ce bisa titin nan, an sauke ma airport. Wuta ce bisa titin, haka na bi titin nan, wuta ce, ga taya ana konawa, nan soja su tsare mu, nan su tsare mu. Fitina ba alkhairi bace. Fitina ba alkhairi bace. Mutane kaɗan in kuka ƙyale su wawayen cikin ku sai su hassala muku fitina, a waye gari ƙasar ku ta ƙone. Wani yana jin baƙin cikin wani yana da gidan mai shi bai da shi, sai ya cinna mai wuta. Wani yana jin baƙin ciki wani yana da ko hotel ko wani wurin neman arziki, sai ya cinna mashi wuta, sai a ƙone gaba ɗaya. A dawo kowa bai da shi. Ba a taɓa samun inda rigima ta warware matsala ba. Duk ƙasar da aka yi zanga-zanga mafi yawa ƙasar ta je ƙasa kenan. Kuma ka je ka bi tarihi, ka duba ƙasashe, malamai suna da ilimin sanin haka, shi yasa suke faɗa maku. Sai mutum ya ce malamai an ba su kuɗi, to an ba mu ɗin. Aka ba 'yan iskan gari ma masu zagin Allah, ɗan wasu ma ya rawa bare ɗan makiɗa. Ai ya ƙware wannan. Malamai sun fi kowa cancanta a ba su kuɗi, kuma an ba su kuɗin, ku je ku yi musu abin da za ku yi musu. Wannan maganar da kuke faɗa, kar ku ɗauka irin malaman da ne, anakallahu yana jan tarbiyyar shiru. A'a, idan mutum ya fito nuna ɗan iskan gari ne shi, ba za a ƙyale shi ba. Mu je zuwa. Kuma muna ji, kuma kowa muna bibiya abin da yake, muna kallo. Ba 'yan jiya ba ne, 'yan yau ne. Domin karan bana maganin zoman bana. Mu je zuwa. Wa'ancan dattawan malaman za su ƙyale, amma mu ku ɗan kalle mu da sauranmu. Muna da saura. Ibnu Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ya ce shekara 60 ƙarƙashin shugaba azzalumi yana zalunta ku shekara 60 yafi a ce kwana ɗaya ba gwamnati. A ce an yi season gwamnati for 24 hours. Wallahi wani sai ya danna mahaifiyarka, ya yi mata wulakanci. In bai kashe ka ba, wani sai ya danna ɗiyarka ya mata rashin mutunci. Nawa kai? Gwamnati alheri ce ga mutane. Idan ba gwamnati a ƙasa bala'i ne. Da haka dalilin da yasa kaga ana zaune lafiya har kana da shago, kana da gida, kana da mata, kana da iyali, saboda akwai gwamnati ne. Idan ba gwamnati za a watse. Amma wani yana ziga ka, ka sha ƙwaya, ka ta zagin kowa, ka zagi sarki, ka zagi mai kuɗi, ka zagi dattijo, ka zagi kowa. An baka ƙwaya. To matasa ku sani, ba a taɓa samun wani ɗan siyasa da ya fito da ɗansa wajen hayaniya ba. Ban taɓa gani ba. Duk wanda ya ce maka aje a yi wata hayaniya, ka ce ka kawo 'ya'yanka. Mu shiga gaba, in an harbo ta same mu tare.
Idan ba haka ba, ka tafi wajen neman arzikinka, kar a same ka sai wuri biyu, ko dai wajen neman abin da zai amfane ka na arziki, ko kuma neman addininka. Amma an ɗora mutane akan rashin kunya. Ko da nasiha ka rubuta a Facebook ka ce abu kaza ba kyau, maimakon mutum ya ɗau nasiha sai ce ai ku malamai ne kaza kaza ka shi, wato zafin malamai yake ji. Duniya bai kin kowa irin malami. Ai ko za ka mutu da bakin ciki. Ibn Taymiyyah a cikin Alfatawa juz'i na 14 shafi na 268 ya ce a jarabe ku da shugaba azzalimi ku zauna ƙarƙashin sa shekara 60 ya fi muku alkhairi akan ku zauna rana ɗaya ba gwamnati. Malamai ke magana. Ibn Taymiyyah ya rasu sama da shekara 800 baya. Abin da ya zama wajibi alal ulama akan malamai, bari ka ji, wal uqala da masu hankali cikin al'umma, wal hukama da masu hikima cikin al'umma, an yi basirul umma, su tashi tsaye su nuna wa al'umma lokacin da aka samu jarabawa, al'amura suka lalace, aikin malamai ne su tashi su faɗakar. Faɗakarwa bai nuna an ba mutum kuɗi. Ana ganewa? Bai nuna ba. To kaji, eh, wane an bashi kaza, wane an bashi kaza. Akwai wanda ya ce min mota ka baka akai, waye baka mota? Wala kai fa bai jin kunya. Na ce a ni na saya. Bai da mutunci. Na ce mishi ni na saya. Na sai mota sama da 10 da kuɗi na, kuma sabuwa nake saya. Dan neman kuɗi da ka ganni nan, wata ran za ga na sa hulan nan mai haka, mai menene haka nake sawa in tafi talla filaye. Me kuke cewa? Struggling kuke cewa ko menene? Hozla, hozla ne ni. Hozul, to hozul din nake yi. Ka lura? Wai ka kalli mutum ka ce wai waye baka mota? In banda zagi ba kai ka ce babanka. Wannan wulakanci ne. Wato wanda yake koyar da addini kamar shi ne wanda aka yi rabon talauci aka sauke mashi. Waye baka mota? To siya na yi. Nan gaba ma jirgi zan saya insha Allah, private jet. A to duk inda za a buga tafiwa laifi ne. Bai yiwuwa a ce kana bakin ciki da rigan mai addini dan kawai yana koyar da addini. Ka ji abin da aka ce wal wajibu, gashi an ɗora wa malamai aiki amma ba albashi. Abin da ya zama wajibi akan malamai da masu hankali da wanda suke masu hikima su nuna wa al'umma duk abin da zai zama fitina su kiyaye shi, shine wajibin malamai. To ba kuɗi aka biya su ba, wajibin su ne suke ainihin saukewa. To kaji, ka je ka duba alaƙa tsakanin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa, da shi da Sardauna. Da lokacin da Sardauna yake gwamnati, Sheikh Gumi ya ci gaba da faɗa da shi, yana yaƙi da shi, nasarar da aka samu da ba samu ba. Amma da yake Sheikh Gumi malami ne ƙwararre na duniya, sai ya mai da Sardauna abokinsa, yana ɗaukar shawararsa. Sheikh Gumi ne ya ɗora Sardauna a da'awa, yake bin waɗanda suke daji a ba su tufafi su sa, a koya musu la ilaha illallah, wasu a ba su carbi, a ba su Qur'ani. Ba haka Sardauna ya ba? Da shawarar Sheikh Gumi ne, da shawarar shi ne, domin abokanan juna ne. Shi yasa lokacin da aka kashe Sardauna, kowa ya kasa zuwa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya je gidan. Sojojin da suka yi kisan suna nan, malam ya tako kafa ya zo har gidan saboda ba tsoro a idonsa. Don haka nan haɗuwar malamin addini da wani shugaba na ƙwarai yana haifar da alheri. Ina za a yi gyara? Duk da awa da abin da ka ji Sardauna ba malamin addini ba ne, amma aikin da Sardauna yawa addini ko wani malamin bai yi shi ba. Saboda idan mai mulki ya karɓi addini, sai mu shekara ba mu gina masallaci ba, mai mulki ya ba da umarni cikin wata ɗaya a gida. Nawa aka yi? Ka je ka duba da'awan mala, ka je ka saurari kasasuwan shi, babu inda yake hayaniya da wani. Abin da ya dame shi a fahimci me alkitabu was sunna, shine abin da yake ainihin gaban shi. Kuma kai ka san a yau in aka ambaci Sardauna aka jingina mai wani sharri sai ranka ya ɓaci. Saboda me? Sardauna ya taimaki jama'a da shawaran malami. Shi yasa annabi ya ce in Allah yana son bawa da alkhairi ja'ala lahu wazira sidiqin, sai ya bashi a kusa da shi mai bashi shawara na gaskiya. To wannan shine kuma aikin malami kenan. Aikin kuma shugabanni shine su saurari waɗanda za su gaya musu gaskiya. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka a taƙaice ya ku ƴan uwa, Kullum abin da ake so, kamar yadda Allah ya ce fala tanaza'u, kar ku ta jayayya kuna faɗa da juna, fatafshalu, ku watse, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi, wasbiru, ku yi haƙuri da juna, ku yi haƙuri da juna. To kaji annabi ya ce duk wanda ya ga wani abu a shugabansa baya so, bai mai ba, annabi ya ce falyasbir, annabi ya ce ka yi haƙuri. Yanzu an baka haƙuri ba, me za ka yi? Me za ka yi? To ka yi haƙurin tunda annabi ya umarce ka da kai me? Ka yi haƙuri. Amma babu wanda zai ce Najeriya ba a zalunci, ko ba haka ba? Ba wanda zai kalli Najeriya ce ba a zalunci, ba wanda zai kalli jihohin Najeriya ce ba a zalunci. Wani ma bai san ana gwamnati ba, ruwan sha bai da shi. Ƙasa ce wani ya zo kalli fuskar ku ya ce muku yayi bohol naira biliyan 40, bohol ɗaya miliyan 40, bohol kaza biliyan kaza, bohol miliyan 40, yadda ka san ruwan Zamzam. Ba haka suke yi ba? To zalunci ne, kuma suna ɗora kansu fitina ne, ba kai ba. Ka tausaya musu, ranar lahira wallahi sai sun ciji yatsa, za su baka tausayi. Mu je zuwa ai lahira duk bisa hanya muke. Annabi ya ce zaɓaɓɓun shugabanninku su ne wanda kuke ƙaunarsu suna ƙaunarku. Ku yi musu addu'a ta ƙwarai, su yi muku addu'a ta ƙwarai. Ku yaba masu, su yaba maku. Amma mafi sharrin shugabanninku waɗanda kuke ƙi suna ƙin ku, kuna la'antar su suna la'antar ku. Kaga ai shugaban ƙasa har bakan magana ya faɗa wa mutane jiya ko shekaran jiya, cewa dai ya san mutane da yawa ba su ƙaunar shi, amma dai shine dai shugaban ƙasa. Ba abin dariya ba ne. Ya san mutane da yawa ba su ƙaunar shi, amma shine shugaban ƙasa. Ai magana ce ke faɗa mutane. Shi kuma Allah mu abin da muke cewa qulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair. A ba ai wa Allah haka, ba ai wa Allah haka. Allah ai da ka matsa sai ya janye ka, yana da hanyoyi da yawa. Kaɗan daga ciki ya zauna da kai a gida da ɗan ciwon kai, sai dai ka gana yi, kai ma a riƙa baka labari abin da ake ciki yanzu. Nawa aka yi? Ai mu ƙasar nan ba wa'azin da mu gani. Shugaban ƙasa soja ya mutu, shugaban ƙasan farin kaya ya mutu, ba mu gani a ƙasar nan ba? Duk mun gani. Gwamna na farin kaya ya mutu, gwamna na soja ya mutu, duk ba mu gani ba? To me zai gagari Allah gobe? Demokaradiyyar gaba ɗayan Allah so sai ya kwaɓe ta, a ce shi kenan demokaradiyya zai wata rana tunda ba alheri. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ɗora mu akan daidai. To ƴan uwa, saboda yanayin lokaci, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.